One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da kai a sashin kiwon lafiyar al'umma, inda a yau ta cikin shirin zamu ci gaba da tattaunawa akan cututtukan sanyi da Dr. Abdullahi Muhammad, wanda a yau ya ci gaba da amsa tambayoyi game da cututtukan sanyi, inda ya ɗaura bayani akan hanyoyin kariya daga cututtukan sanyi.
Ga wanda take da aure ko kuma dai ya zamanto ta ainihin rage yawan maza da take saduwa da su. Misali, ya kasance mace ita da mai gidanta kawai shine suke saduwa. Haka shi ma mai gidan ya kasance iya da matansa yake saduwa ko da matansa yake saduwa, saboda tunda ana ɗauka hanyar saduwa, duk lokacin da mace ta sadu da wanda yake da infection ɗin, ko namiji ya je ya sadu da wacce mace da take da infection, ya iya ɗaukowa ya samarwa ita wacce take zaune a gida. So bin abun da ake cewa ko mutum ya zamanto faithful to his only matansa, ko kuma mace ta zama faithful to her husband ita ma, to zai taimaka wajen karewa infection ɗin. Sannan a asibitoci, yadda muke ganin matan, da akwai procedures da muke yi musamman da zai buƙaci a duba ita macen, ya zamanto an kiyaye duk abin da za a yi da zai kawo infection ɗin. Akwai ga wanda suke da infection ɗin, da akwai wasu abubuwa kamar irin underwears, musamman pants da yake zamantowa nylon ne, so yakan kawo zafi a gaban mace ko kuma ɗumi da ko jiƙa, wanda wannan ɗin yana encouraging growth na wasu ƙwayan halitta ɗin. So sai kuma masu kamar rashin lafiya da ke saukar da garkuwar jikinsu, misali masu diabetes da masu ciwon HIV. So yawanci za ka samu garkuwar jikinsu tana ƙasa. To in aka samu aka yi controlling rashin lafiyan, za ka samu zai ba da garkuwar jikin ta yi ƙarfi wanda zai kare su daga samun irin wannan infection ɗin. So wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da mace ta iya yi ta kare kanta daga infection.
Likita, a batutuwa da kai na hanyoyin kariya, ka kawo wasu daga cikin abubuwan da ke ƙara hatsarin kamuwa da wannan cuta. Ko akwai ƙari da ya kamata masu sauraro su sani, abubuwan da suke ƙara jefa su hatsarin kamuwa da cutar infection?
Eh, akwai. Kamar misali yanzu da akwai yanayi da muka samu kan mata, so da yawa sukan sayi abubuwa su saka a gabansu, maybe ko don gyaran gida. To wasu abubuwan da yawa da akan sa ɗin, zaka samu wani ma da akwai ƙwayan halitta a cikinsa. So a ganin kaga neman gira sai a je a samu matsala kenan. So ya kamata mata su kiyaye wannan abubuwa ɗin. Sannan musamman banda wannan ɗin shine zancen saduwa da mata, ya zamanto mata yawan saduwa da maza can maza can da sauransu ba kyau. So da yawa za ka samu yawanci matan a cikin wannan irin hanyar akan samu wannan matsala ɗin, ko kuma ya kasance shi ma mai gidan ya zamanto is not being faithful. So amma kuma ko mace ta zamanto faithful ɗin, ba abun mamaki ba ne ta samu infection ɗin. Saboda haka kar wasu su yi tunanin ko mun yi maganar being faithful, wato in kina da infection mai gidanki is not faithful ko mai mata is not faithful. Sannan kuma zancen treatment, sau da yawa ka san wasu kamar health seeking behavior namu, wato ɗabi'ar mu ta neman lura ɗin a asibiti ba ta da kyau. Sai ka ga mace tana ganin abu ko tana ganin ruwa yana zuba ko tana jin wani abu, sai ta yi shiru. Wasu saboda kunya, tana ganin ba ta yi aure ba, don me za a ce ita tana da wannan matsalar har ta kai kanta asibiti, ko kuma matar auren ma sosai, ko kuma za a tashi a je din ba za a je a ga ƙwararren likita ba, sai a tafi kemis kawai a siya magani. Ga rashin lafiya can, ga kuma magani can, maganin da rashin lafiyan ba su zama daidai ba. To sai a ɓata lokaci har sai lokacin da abin ya cimma mace sosai kafin a zo ga asibiti.
A nan muke katse tattaunawar mu da Dr. Abdullahi Muhammad.
Ta zo san
Kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.